Salamu alaikum jama'a, sunana Hadiza Aliyu Gabon yadda kuka sani. Kun san ko cewa za ku iya sauraron waƙoƙi na Hausa na da da yanzu a channel ɗinmu na YouTube, a channel mai suna Zinariya Hausa TV kuwa? In baka sani ba, to ka sani a yau za ka iya ka je ka yi subscribing sannan ka danna ƙararrawa rubutu ka saurari waƙoƙin Hausa. Mun gode.
Umma, wannan lalurar shi ma Imran fa ba a san ran shi wannan lalurar ta same shi. Kuma babu wanda ya fi ƙarfin jarabtan Ubangiji. Kowa hakan za ta iya faruwa da shi. Saboda haka yanzu Imran taimakon mu yake nema, ba mu guje shi ba, Umma.
Ke ba zowa ne nan ba don kiman wa'azi ko mi jayayya ni da ke. Zowa ne in gaya maki hukuncin da muka yanke ni da mahaifinki. Idan ya dawo ki gaya mashi. Kin ji abin da na gaya maki? To.
Umma, dan Allah, Umma, ki ma Abba magana. Umma, ba zan yi wannan abu ba.
Ya kuka yi da ita?
Yadda hanyar da muke so su rabu ba za ta yi su rabu ta wannan hanyar ba. Sai dai kawai a sake hanya.
Ban ni da ita. Tunda haka ta saba. Dama mun bullata wannan hanyar ne. Ko za ta fahimci abin da muke nufi. Amma tunda ta ki. Da kaina zan je in samu mijinta. Lallai sai ya sake ta.
Hello, salamu alaikum. Da wa nake magana? A'a, ɗan Ali. A lafiya lau wallahi, da sauƙi alhamdulillah. Eh, ina gida. To sai ka zo. Na gode, na gode sosai ba.
Imran, na barka kai kaɗai ko?
Wallahi kuwa.
Kai haƙuri, yanzu sun gama yi.
Wai aiki mai ke tun ɗazu?
Ina gyare-gyaren ɗakin yanzu kuma wanke-wanke da
Ai aiki lafiya.
Salamu.
Abba, san da zuwa.
Sanda zuwa, Abba.
Na kwana.
Lafiya. Muna lafiya.
Na kwana, Abba.
Ke shiga ciki, za mu magana da mijinki. Ibrana.
Na'am, Abba.
Ina son ka buɗe kunnenka da kyau. Ka saurare ni. Kamar yadda ka zo gida cikin girma da arziki, ka neman auren ‘yata na baka, haka nake son mu sake bi cikin girma da arziki ba tare da mun kai ruwa rana ni da kai ba. Ka damu da ‘yata gida.
Abba, ban fahimci me kake nufi ba.
To, bara in buɗe maka ƙarara yadda za ka fahimce ni. Abin da nake so in sanar da kai a nan shine Asma'u ‘yata ba za ta ci gaba da zama da kai ba. Ina son ka sauwaƙe mata, saboda a yanzu kana cikin lalura wadda ba za ka iya riƙe ta ba. Ba za ka iya riƙe kanka ba, balantana kuma ka riƙe wani. Shi yasa nake so ka sauwaƙe mata.
Abba, wannan magana da ka zo min da ita yanzu ta yi matuƙar gigita ni. A iya sani na ni tun da nake da Asma'u Ba ta taɓa min ƙorafi akan wani abu ba tun sanda wannan larura ta same ni. Me ya faru haka?
Asma'u ba za ta yi maka ƙorafi ba domin ka riga ka mallake ta. Amma mu iyayenta dole mu yi ƙorafi don baka mallake mu ba. Ina son shaida ma tun cikin girma da arziki ka sake ta kafin in bullo ma ta hanyar da ba girma ba arziki za ka sake mun yata.
Abba, ni maraya ne. Don girman Allah ka taimake ni kada ka raba ni da Asma'u. Abba, ba ni da kowa, ba ni da 'yan uwa a nan kusa. Babu wanda zai iya kula da ni. Don Allah ka taimake ni, Abba.
Ibrahim, wannan ai ba abin damuwa ba ne. Idan ka sauwaƙe mata ni zan baka kuɗi. Ka faɗi ko nawa kake so sai in baka ka auro wata wacce za ta ci gaba da kula da kai. Amma ƴarmu ba za ta ci gaba da zama da maskini ba. Ka ji na gaya maka. Amma fa in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. In ka ƙi, da tsiya-tsiya za ka sake ta kuma ka rasa kwakwabo.
Abba. Abba. Abba.
Ni ba abbanka ba ne, ka nemi wani.
Har ya tafi ne?
Ya tafi.
Me ya ce maka?
Ke haƙuri Asma'u. Ba magana ba ce mai daɗin sauraro.
Na sani Imran, na san ba magana mai daɗi ne ta kawo Abba wannan karon ba. Don Allah ya kuka yi da shi?
Asma'u, ki shirya. Mu tafi gidanku yanzu.
Gidanmu kuma? Me za mu yi a gidanmu, Imran?
Ba maganan nan ba ce, magana ce ta can. Mun je za ki je.
Na tabbata akwai abin da yake faruwa shine dalilin zuwan Abba. Don Allah me ke faruwa?
Ba shi da wani amfani sanar da ke abin da yake faruwa yanzu. Ki dai kawai ki saka a zuciyanki cewa idan muka je can dukkanin abin da zai kasance Allah ya sa shi ne alkhairi. Ina jiran ki. Ki shirya, ina jiran ki.
Zuciyata tana raya min akwai mummunan abu da yake shirin faruwa da ni. Allah ya sa ba abin da nake tunani ba ne.
Sannan ki da 'yan mata. Sannu ko?
Kai ma sannu.
Da Allah zan iya zama a nan?
Ba matsala.
Ni kam kamar na san ki.
Ba mamaki, a ina kenan?
A jami'ar da na karatu.
Ba ni ba ce, don har yanzu ko primary school ban gama ba.
Na lura da ke akwai zaulaya.
Gaskiya na faɗa maka, ba zolayan ka nake yi.
To shikenan. Tunda na kasa tuno inda kike, za ki iya faɗa mun ko ke wace ce? Wataƙila zan iya tuno inda na san ki.
Ni ƴar nan kasance.
Na san ki 'yar ƙasar nan ce. Ina nufin adireshi.
Address ɗina kuma? Me za ka yi da shi?
Kin san yanzu lokacin damuna ce. Ba mamaki in biyo ta wajen unguwar ku ruwa ya tare ni haka ko ya sauko. Kin ga idan na san gidan zan iya shiga cikin gidan ku fake.
Ayya, kaga gidanmu kuma ba inda ake fakewa. Kawo ku address ɗina ba zai maka amfani ba.
To shikenan. Amma dai zaki iya bani lambar ki ko? Kin ga wata rana idan ina so in ɗan yi tsokana ko in yi raha kawai sai in danno miki kira.
Kai wallahi ka cika wayo, ba ni wayan kan sa maka namba.
Yawwa. Ko kefa har na ji ina son ki wallahi.
So kuma? Za ka ga Asma'u.
Godiya nake ma.
Ku yi subscribing wannan account ɗin domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka a cikin YouTube.
Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.
Mun gode.